Assalamu alaikum, sunana Ahmad Ebifa, darakta, jarumi ko mai shiryawa a masana'antar Kannywood. Idan ina set kamar a wannan lokaci kuma nake da buƙatar wato data na wato ya ƙare akan wayana, nakan garzaya kan Play Store ne downloading wato application na AtPay domin samun data mai rahusa mai sauƙi. Kuma ina mai baku shawara, duk wanda yake da mu'amala wato da harkar smartphone yake kuma ƙoƙarin neman data mai sauƙi, to ya je kai tsaye zuwa kan AtPay domin ya samu data mai sauƙi. Na gode, bisalam.
A tafi manhaja ta.
Domin samun data mai sauƙi mai rahusa, sai ku garzaya kan Play Store da App Store ku yi downloading ɗin AtPay.
A samu guda shida shidan ko? To don Allah, a gaskiya sai dai a ya kamata a mun sauƙi gaskiya. To ba damuwa, na gode.
Da wa yake waya ne?
Wallahi wani dilan a baya ne da Nabila ta haɗa ni da shi.
Amma kin ce masa kina da aure?
Eh, na faɗa masa.
Kuma ya san kina da auren?
Na faɗa mishi. Wani abu?
To baki ga yadda kuke ta hira, in dai har ya san ke matar aure ce, ai bai dace ku riga wannan wayar haka ba.
Yaya, wai me kake nufi ne? Kamar irin kana zargi na?
A'a, ni ba zargin ki nake yi ba. Kawai dai ina ƙoƙarin na nuna miki daidai ne. In ko kaga mutum yana yin abu ba daidai ba, ka ce masa yi daidai, ai ba laifi ba ne ko?
Wata kwastoma ta ce fa take son abayoyi har guda 12. Shi yasa na kira shi tun yanzu, saboda in tabbatar suna da irin wanda take so ɗin.
Amma kuma kika saki baki kuke magana haka, har kike masa maganar wani su ne kyau su ne wa, yanzu daidai ne wannan? Wasa da dariya ca kina ga mishi baki kawai saboda abokin kasuwancin ki ne da ke karɓan a baya a gurinsa.
Ni fa ban san me yasa ba, kwana biyun nan gaba ɗaya ala sai ka dinga yin duk abubuwa ba daman yin abu, sai ka dinga yin abu kamar kana zargi na. Haba yaya.
Here we go. Yanzu kawai dan kin fara business kuma sai in bakki ki daga yin abu ba daidai ba. Mutum ba muharramin ki ba, ba komai ba. Kin tashi kuna ta magana sai sakin baki kina ta yi masa dariya. In kaya zaki karɓa, ku yi magana akan karɓan kaya man. And let it be. Why zaki tsaya ku yi ta wannan dogon surutun kine masa dariya kina su ne kyau ku kaza? Why? Yanzu ya dace a matsayin ki na matar aure, shi ya dace a matsayinsa na namiji ya kirawo matar aure early in the morning kuma sake su ta hira kawai saboda kina karɓan kaya a wajensa a kasuwa?
Tun da fara business ɗin nan kullum ƙoƙarin ka shine zargi ya dinga shiga tsakaninmu. Idan baka son kasuwancin nan nawa ne, ai gwara ka faɗa min.
Kin san me matsala ta da ke, Zainab? Wai ke ba za a kalle ki a faɗa miki gaskiya ba? Yanzu is it right, daidai ne wani namiji kawai ki sake ku ta hira da shi? Ya kin san mijinki yana gida, kin san I will not be happy, kuma ba za a yi miki faɗa ba ke? Ba za a nuna miki daidai ba ke kenan?
Zaman aure, zama na aure sitira. Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana. Zaman aure, zama na aure sitira.
Da aka yi? Kina na shi. Na shirya zan fita. Wai har yanzu fushin kike da ni? Daga faɗa miki gaskiya?
Daga cewa gyara kayanka, ai bai zama sauƙin maraba ba ko? Ba daidai ba ne kina abin kina kuskure dan na yi miki nuni na ce ki kiyaye haƙoƙin Ubangiji da yake rataye a wuyanki, shine ne miki laifi da har zaki ɗauko wannan gaban ki ya bashi ki ta yin fushi. Ni fa abin da nake ƙoƙari nake in ciro ki daga wutar jahannama, in jawo ki daga ciki kar ki je ki shige. Ba daidai ba ne saboda kina kasuwanci da wani ki riga sake masa muryarki. Muryarki al'aura ce. Ni da nake mijinki ni kaɗai aka yi da ke yin magana da ni. In ma ya zama wajibi sai kin kasuwanci kuma ba a ce ki saki murya ki ta hira da namiji ba. To kin ga idan abin da ne miki ne yanzu ki yi haƙuri. Kin ji? Allah ya huci zuciyarki. To ni zan fita sai na dawo.
Kin san wani abu zi? Wai me yasa sai ka yi aure sai ka dinga ganin wasu sababbin abubuwa da za su dinga burge ka a waje?
Sheɗan.
Kamar yaya?
Wallahi sheɗan ne.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Ke bari in gaya miki, in ni na samu miji irin naki, mai nagarta, mutumin kirki, kowa yana yabansa, mai rufin asiri, wallahi tallahi babu abin da zan hanga a waje.
To, kuma kin san shi ma kebin nan fa ya haɗu. Sabida yana da natsuwa, shi ma yana da kamala, gashi yana da kyau.
Wai ni zaki gaya wa waye Kebi? Ke bari ki ji in gaya miki, na fa san Kebi tun kafin yayi auren farko. Wa alaikum salam. Ina wuni?
Kwana biyu.
Na'am.
Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Ya sun mama da baba?
Lafiya lau.
Ya kai. Biya.
Yaya?
Na'am.
Ya na ji ban ji ƙarar motar ka ba.
Na bar motata a wajen Hussaini. Wallahi ƙara take ta yi sai na bashi zai gyara gobe zai dawo min da ita.
Zaman aure,
To, Nabila,
zama na aure,
Na'am.
sai kuma ai kwana biyu.
To shikenan, na gode.
zama na aure sutura.
Nabila. Amma dai bai ji komai ko?
Kin ga abin da nake guje mana ko? Shi yasa nake gaya miki mu kiyaye harshen mu.
Gaskiya ne wallahi. Kin amma dai bai ji komai ko?
A'a ba ke ma kin san da ya ji ai da kin ga reaction a fuskan shi.
Wai.
Su dangana su bar ku tare, zama na aure sutura.
Kin san da a kayan nan da na gama yi miki wannan bidiyon? Kin san wacce ce tafi burge ni? Ina wannan mai stone ɗin? Anti ya yi mugun kyau, shi nake so ki bani. Ni idan kika bani ma duk zuwan da zan yi in ringa yi miki ba sai kin bani ko sisi ba.
Ni ba kin san menene matsalata da ke? Matsalata da ke hauka da shirme da shiririta. Yanzu tsakaninki da Allah sai ki ce in ɗauki rigar 150,000 in baki. Ki ce ke dai karya ni ma kike so ki yi. To ko ai jarumin fim na kira na ce ta zo ta man tallar rigar nan, ko iya rigar na bata ta mun godiya da tafi.
Kin dawo?
Na dawo yaya.
Ni kuma na ɗauka da kika ce za ki karɓo sako cikin gari za ki shiga.
A'a wallahi ba nisa ba ne. Ai da yake ka mai delivery ɗin ne ya kasa gane kwatancen gidan nan, kawai sai na ce bari in ɗan tattaka in je in karɓa.
Ok. To san da dawo. To ya an kai? Na ji kuna ta hayaniya. Menene ne?
Yanzu yaya fi sabilillahi haka kake haƙuri da wannan matar taka?
Me ta yi?
Yaya tun ɗazun magana nake mata amma hankalinta yana kan waya kwata-kwata ba mata ni take ba. Sai chatin take tana murmushi, ni na rasa gane wannan wani irin masifa ne.
Ah, au, ke ma ta yi miki abin da take kenan.
Gashi nan kuwa?
Ai kwana biyun nan wani wulakanci take ji da shi sai kai ta yi mata magana. Ta yi ta chatin tana murmushi, ita ba ta kula ka ba, haka za ta yi ta yi.
Ni ma gajiya ne, shi yasa zaki ga in tana falo ina daki. Na haƙura ta ci gaba da sabgoginta na waya, ni ma in je in yi sabgogin da suke gabana.
Kaga yayi, tun safe fa na zo gidan nan nake tai mata bidiyoyin nan da hotuna. Amma wata riga ƙwaya ɗaya na gani a cikin kayan nan na ce ta bani, wai ba za ta bani shi ba.
A ke ma to wannan ai haba.
Kai ma dai ka faɗa yaya. Wai ta rasa abin da za ta bani sai 5,000.
5,000. A ke ma to wannan ai haba. Sai ta ɗauki kaf wa'annan dogayen rigunan naki kuma ki ɗauki 5,000 ki ba ta saboda Allah.
Yaya ka san wai rigar nawa ta ce in bata ne?
A'a.
Rigar 150,000 fa.
150? A to babu ruwana a cikin wannan 150.
A yanzu yaya, yanzu ba za ka goyi baya a bani ba sai ku haɗe min kai kai da matarka.
Ba haɗi kai ba ne, ai maganar gaskiya ce. Ina ɗauka ma na 25,000 ne in shiga faɗan ko rabi na bayar a baki. To kin ga na yi nan.
A yaya, yanzu wucewa za ka yi ba za ka goyi da bayana ba?
A'a, ke da ƴar uwarki yarki ce. In kika yi mata dole wataƙila in ta yi ra'ayi in abin arzikin na kusa su ta baki.
In ba dai karya na ake so a yi ba gaba ɗaya 150.
150,000 ai da yawa a business ko? Yawwa, ki dai ƙara mata kuɗi yanzu 15,000 ya zama 20,000. Ba shi kenan ba? Eh wallahi, ba ruwana. Je can ta matse muku, ni nashi ina daga ciki.
Wato ke yanzu zuwa gidan da ke yi ƙulla. Wannan irin ku ne fa masu haddasa rigima tsakanin mata da miji. Yanzu yaya nan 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 kai ma ka take maka ke. Wai tashi ki tafi ki gama cin abincin da ki tashi ki tafi gida. Yamma ta yi.
Ai kora ta kike yi?
Sai tashi ki tafi gida, kin ga yamma ta yi ko.
Na gama yi miki amfani kenan.
Zaman aure, zama na aure sutura. Zama na aure sutura, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi sai ku kore kaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sutura dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana.
Yau ina jin bacci, ina ganin zan je in kwanta. Je ko?
Mana aure.
Eh. To me ki? To da kwastomomi cikin dare haka wajen 11:30. To yayi. Ni na shiga, tashi sai kin shigo.
Sai ka duba madubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana ƙinka. Karka yarda ku saba zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmar magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana. Idan babu ke babu ni, so ya zama magani, na soki da tuntuni. Karki ya sar da ni, kin san ni na da rauni ba za na zauna in babu ke ba. Ke ce ni, ni ma ni ne ke. Zama na aure, zama na aure ya zama sutura. Zama na aure sutura, zama na martaba ce. Idan da sauƙi da sutura dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sutura. Zama na aure sutura. Ku ɗara kan kwanan sira, zama na aure sutura. Sai ka duba madubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana ƙinka.
Karka yarda ku saba zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana. Idan babu ke babu ni, so ya zama magani, na soki da tuntuni, karki yasar da ni. Kin san ni na da rauni, ba za na zauna in babu ke ba. Ke ce ni, ni ma ni ne ke. Zama na aure, zama na aure ya zama sutura. Zama na aure sutura. Zaman aure, zama na aure sutura.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Zaman aure, zama na aure sitira. Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore ƙaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku ta.
Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da ƙafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya.
Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsab da magungunanmu masu kawar da sihiri ko samu, lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare.
Musamman ɓangaren HIV da istimina'i.
Matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci, ma'ana kana yin kasuwanci amma kuma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa, baka ganin ci gaba. To akwai maganin da zamu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka.
Domin samun ingantaccen magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man Ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan a Abuja za ku same mu a Mararraban Nyanya, Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maradi, daura da masallacin Jingili, saman Bene. A Libya za ku same mu a Tripoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunan mu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.
Zaman aure, zama na aure sitira. Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara, martaba ce. Idan da sauƙi da sitira, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sitira. Zama na aure sitira. Ku ɗara kan kwana sira, zama na aure sitira. Sai ka duba mai dubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana ƙinka. Karka yarda ku saba zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da.